Ga wanda kuke kun kai so ku ci da marece, ko ba haka ba? Ga irin tsarin da ya kamata ku yi da sahe, kuma ga irin na marece, in ma ɓangaren hitowa ne, in ɓangaren mu'amala ne, duka dai. To shi yasa sai Allah ya ba ku wannan cikin aljanna, ku riƙa mu'amala ku irin yadda kun saba cewa sahe da marece, amma ku san dan babu sahe da marece, da'iman cikin ni'ima ne ake, babu zancen sahe da marece, babu rana. Yalla mun fahimta, daman da rana ne ake gane sahe da marece, to babu rana cikin aljanna, balantana sai mai cutarwa, balantana dare ya shigo, duk wannan babu cikin aljanna. Allah ka ba mu aljanna rahmarka. To sai Allah ya ce tilka aljanna.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilka aljanna, waccan aljanna da an ka ba ku labari, wadda gashi mun kaɗan yi bayanin ta kaɗan, saboda duk wannan bayanin da mun kai ɗan kaɗan ne cikin bayanin aljanna. To Allah ya ce wannan aljanna, waccan aljanna ga ta can, wadda an ka ba ku bayani, wadda an ka labarta muku. Allah ya ce allati, ita ce wadda nurithu min ibadina, mun ka gadar da ita ga wasu daga cikin bayinmu. Kamar ka tambaya su wane ne, Allah ya ce man kana taqiyan, mai jin tsoron Allah, to yana cikin su. Su ne wanda an tanada ma ita. Allah ya tanada ta ne ga masu jin tsoronsa. Ashe ka zan mai jin tsoron Allah, ka zan mai jin tsoron Allah. Kuma an ce jin tsoron Allah, ma'ana attaqwa. Attaqwa, an ce attaqwa, kamar yadda wani ya tambayi Aba Huraira, ya ce Qur'an na ta bayani attaqwa, attaqwa, wai menene attaqwa? Yana tambayi menene attaqwa. Sai Aba Huraira ya ce kana so a karanta da kai attaqwa? Yace eh. Aba Huraira ya ce ka taba bi hayya mai kaya, ka bi hayya mai kayoyi? Yace ma Aba Huraira ƙwarai. To Aba Huraira ce in ka bi wannan hayya ne kake tahiya? Yace duk inda babu kaya nake azkawata, da na kafa sai da na ga kaya sai in gwabce kafata, in ni ga kaya in jaye, in babu kaya in aza. Aba Huraira ce haka ke yi, haka kai inda zaka ko? Yace eh. Sai Aba Huraira ce zaka takawa. To shine jin tsoron Allah. Kana tsaye da ka ci karo da abin da yake haramu, ka kauce mishi, abin da yake halal aikata shi, abin da sabo Allah ne ka kauce mai, abin da da'a ne ga Allah bi shi. Yalla mun fahimta. To jin tsoron Allah kenan. Ashe abin da jin tsoron Allah, abin da ake kira takawa, ka aikata duk abin da Allah ya ma umarni gwargwadon ikonka, duk abin da yake haramu ka nisance shi gwargwadon ikonka. Yalla mun fahimta. To wannan shine jin tsoron Allah. Kuma duk yanda kake son abu, in dai sabon Allah ne, ka yi hankuri ka bar shi, shine takawa. Duk yanda rayuwarka ba ta son abu, in dai abin nan da'a ne ga Allah, hankurtar da rayuwarka ka aikata shi, shine abin nan jin tsoron Allah. Ashe kaga rayuwa ba a sakan mata sai duk abin da take so ta aikata, sai ai gwagwarmaya da ita, saboda ita rayuwa ya son hutu ce. To sai ka yi gwagwarmaya da rayuwa, ka yi faɗa da rayuwarka, abin da yake sabon Allah ne ka hana mata, abin da yake da'a ne ga Allah ka tilasta mata, kuma ka riƙa neman taimako Allah, sai ga Allah tabbatar da kai akan wannan. Allah tabbatar da mu akan jin tsoronka. Na'am.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
To Abdullahi da Abbas, kamar yadda hadisi ya tabbata gare shi, yace wata ran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga mala'ika Jibril. Annabi ya ce ya Jibril, ma yamna'uka an tazurana akthara mimma tazurana? Haba Jibril, dan mi baka ziyartar mu fiye da yadda kake ziyartar mu da? Wannan mala'ika Jibril ya dan kwana ka bai zo wajen manzon rahama ba ne. To sai annabi na ba da korafi ga mala'ika Jibril. Haba Jibril, dan mi baka ziyartar mu fiye da yadda kake ziyartar mu da? Muna da buƙata gare ka na ka riƙa zakkowa akai akai, ka riƙa ziyara akai akai. To suna wannan tattauna, sai Allah saukar da wannan aya. Sai Allah na karantar da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ai ba wani adam daman wanda zai bushe da nan zuwa nan face da umarnin Allah ne. Hatta mala'iku in kaga sun zo Sun sabko, to da umarnin Allah ne. Ta yanda kai ma bari ganin wai ka ce wai ƙoshin lafiyar ka ne, ƙoƙarin ka ne. Allah da nan zuwa nan in ka kai bushe da umarnin Ubangiji ne. Da Allah ya niyya rikitar da ɗan adam dan nan zuwa nan baka ya bushe. Allah sai dai a tunguma. Ke shi yasa wannan duka yana karantar da mu cikin ƙudurar Ubangiji. Duk kai kawon da muke yi, wannan ganin damar Ubangiji ne. To shine sai Allah ke karantar da shi, mala'ika Jibril yake karantar da shi, wa ma natanazzalu, ai ba mu sabkowa ya kai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, illa bi amri rabbik, sai da umarnin Ubangijinka. Ba mu sabkowa mu zo duniyan nan sai da umarnin Ubangijinka. Saboda lahu, ga Allah ne, ma baina aidina, duk abin da ke gaba gare mu, kai kawo cikin al'amarin da ke gaba gare mu, wa ma khalfana, da abin da ke bayan mu, ma'ana sha'anin duniyar mu da lahiran mu yake so ya karantar da shi. Kai kawo mu da nan zuwa nan, duk abin da yake so ya karantar da shi kenan. Duka wannan na ga Allah, lahu na Allah ne. Kai kawon mu, al'amarin mu na duniyar mu ko lahiran mu, mu taicen mu ko mu nan, duka wannan na ga hannun Allah. Yace kuma ka sani, wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka ba ya mance ba ne. Eh, daga gaba mu zo ba ya mance ba ne. Da shi yasa wannan aya maluma suke misalta ta ko suke gwamaya ta da ayar da Allah ke karantar da manzon rahama cikin suratul Duha, ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ubangiji bai ban kwana da kai ba, bai barka ba, bai yanke alaka shi da kai ba. In ka ga mala'iku ba sabko, mala'ika shi bai sabko ba, to munasaba ba ta zo ba ne wanda za a aiko shi zuwa gare ka, amma ba wai Ubangiji ya manta da kai ba ne. Na'am.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi, Ubangiji wanda ake cewa mu bauta ma, wanda ya halicce mu, mu sani shine rabbus samawati wal ardi, shine ubangijin sammai bakwai kuma ubangijin ƙasai bakwai, amma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Duk wani abin da zaka tada kai ka gani, duk halitta ce ta Ubangiji. Dan haka fa abuduhu, ya kai bawa, kai bauta ga wannan Ubangiji. Baka da abin bauta sama gare shi, baka da wani abin bauta wanda ya cancanta a bauta mis sama gare shi. Shine abin bauta na gaskiya. Dan haka fa abuduhu, i bauta gare shi, bauta mishi. Wastabir li ibadati, kuma ga ka'ida, kai hankuri da bauta gare shi. Bautar da zaka yi, Allah sai kai hankuri. Malam, duk abin da yake ibada ce, bauta ta Allah, wallahi sai ayi hankuri. Duk bauta Allah sai ayi hankuri. Duk ibada in ba mu sanya hankuri ba, ba za mu samu cin nasara ba. Kowace irin ibada ka auna, duk abin da yake da suna ibada, Allah sai ayi hankuri. Duk inda kake ganin hatta ɓangaren wani abu na ibada kana ganin akwai daɗi ko, to akwai jarabawa cikinsa, akwai jarabawa ciki ne. In ba sa hankuri ba, to sai a tashi tashi yan tashi in ji Bahaushe. Unhwanin ma na sai gaba bai da unhwanin, sai ga an wace. Kan misali zamantakewa na auratayya, ka zamantakewa na auratayya, aure alkhairi ne ko ba haka ba? Akwai ni'ima, akwai daɗi cikin lamarin aure. To da Allah da daɗin shi da wayar shi yawa. Kaga yanzu an kai mutum sabo amarya na harko ta ganin ka, in ma ka ce mai shi ya hankuri wa ne, ya an ta hankuri wa, mamaki kawai ka ta bashi. A ai hankuri. Hawa, ai ai ko. Wani ne kaki in zo abinci komi ya komi lahiya lau, a tarbe ka da magana mai kyau, ai ma shaida, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Bai san yau da gobe sai Allah. Amma yan shi na sabon angon nan ka cewa na wato sai ayi hankuri. In na ɗaya shi ce ma, amma dibi na kamar dai ba sai ake da kai. To wallahi duka malam, duka ba wai arme ba kawai, komi da komi. Mu'amala ka da uwayenka, da abokanan zama, da abokanan sana'a, da abokanan karatu, jagorancin masallaci kake yi, makaranta kake jagoranci, duk abin da kake yi malam, duk ya gare shi sai an sa hankuri. Duk abu wanda mai suna ibada malam, wallahi sai ai hankuri. Kar ka ɗauka daɗi ne, akwai daɗi amma kuma akwai jaraba cikin shi. Duk abin da kaji Allah na ce ma ai hankuri, to abin da in ba a ka hankuri ba akwai matsala ciki. Wastabir li ibadatihi, kai hankuri da bauta gare shi, kai hankuri, ka hankutar da rayuwarka.
Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, hal ta'lamu lahu samiyya, shin eh? Hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taba sani ga Allah a ce ga wani samiyyan, kama a ce waziran, kamar wani tsara, ka taba ji ga Allah a ce ga tsaran shi can? Shine samiyyan. Yan ce samiyyan kamar mai suna ka ana kiran shi da suna samiyya, kamar da mun gani cikin abin nan bayani Yahaya, lam naj'al lahu min qablu samiyyan. Kana iya ka fassara cewa ba mu taɓa sanya gabanin shi ba samiyan, mai suna irin shi, wanda wannan fassara ta hi dacewa. Amma in ka ce ka fassara shi da fassara da ita ma tana yi, ya ce samiyan yana ɗaukar tsara, takwara, mai aiki irin naka, yalla mun fahimta. To in an ka ce ba a taɓa sayyawa ba gabanin Annabi Yahaya samiyan, wani iri ne, to kaga fassarar ka anan ana iya samun gyara ciki, dan saboda sai a jeran toma annaba da manzanni wanda sun yi shi matsayi, sun yi matsayi ga Ubangiji. Mun gane manar, ko da yana ɗaukar samiyan wani takwara, in ga ce bancin Annabi Yahaya ba a taɓa samu gabani ne ba wani takwara irin shi, to ai annaba da yawa. Sai dai ɓangaren suna ka ɗauke samiyan suna, tunda kalma ce mai faɗi. Samiyan yana ɗaukar takwara ɓangaren suna, yana ɗaukar takwara ɓangaren aiki irin nashi. Mun gane ma'anar ko? Yana ɗauka duk wani abin da ka iya a ce ai ga wani irin ka. To shi ga Allah sai Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya, shi Allah ka taɓa sanin wani ga Allah wanda za a ce shi ma samiyya, wani takwara ne irin na Allah, a ce duk abin da Allah na yi shi ma yana yi ne? Ka taɓa shi? Ka taɓa shi a ce banci Allah ga wancan na ruwan sama? Akwai inda aka taɓa ba da labari banci Allah akwai wanda yake halitta? Hal ta'lamu lahu samiyya, shine samiyyan da ake nufi. Ka taba shi wani Allah mai aiki irin na Allah? Karka ce wai suna, akwai alloli da yawa, ba wannan suna ake nufi ba. A'a, takwara mai aiki irin na Allah. Ka taba shi ga Allah ga wani takwara iri yanda ni da kai da mu duka na akwai irin mu? Yanzu tafsirin nan da muke, akwai masallaci ne ana ta shi, akwai mutane zazzauna suna saurari, ko ba haka ba? Kowa na da takwara, duk aikin da kake kana da takwara, kana da mai yana aikin, wani ma ya hika. To amma shi ga Allah, aikin da Allah ke yi a kama wani mai yin shi, mai irin shi. Duk abin da ka gani wanda Allah yake yi, kama wani mai irin shi. Shi yasa Allah ke kalubalantar bayu, haza khalqullahi fa aruni ma za khalaqa allazina min dunihi. Wannan halitta Allah ce, ku kamin wanda ba Allah ba abin da ya halitta shi. Shine halitta alama lahu samiyya. Eh, ka taba shi wani shi ma Allah mai irin yanda Allah ke yi? Babu. Na'am.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Allah ya ce wa yaqulu al-insanu, ɗan adam ba, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Allah ya ce wa yaqulu al-insanu, mamaki, wai da adam yana cewa a iza ma mitu, yanzu ni idan ni mutu, wai la sawfa ukhraju hayya, wai sai a tada ni ina raye, na mutu na zan kasusuwa, na zan ƙasa, sai a tayar da ni sabo halitta raye. Kaji ɗan adam da Allah mala, Allah ya gaskiya. Ɗan adam shine kawai da wannan kangara. Wai ubangijin da ya samar da shi daga babu, shi kai ne ya san ai lokacin da babu shi, kuma ya sa halitta shi ne an kai, dan ba so shi ba ne an kai, halitta Allah ne ya halitte shi. To amma wai inkari yake yi, wai kaka in ya mutu ya zan ƙasa, ya zan ƙasa, wai a saki sabo halitta shi, kaka haka za ta kasance? Kuma kan gaske shi ne shi kahiri kai. Sai Allah ya ce awala yazkuru al-insanu, shin ɗan adam shi bai tunawa? Awala yazkuru al-insanu, shin ɗan adam ba zai tuna ba cewa anna khalaqnahu min qablu, mu ne mun garace shi tun da? Bai tunawa ya gani. Haba da adam, Allah ce ba za ka tuna cewa mu ne wanda mun halicce ka tun da, walam taku shay'an, ba ka san wani abu ba, mun ka samar da kai. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah shin bai zo ga dan adam ba? Shin nan kana iya maka kai alamar tambaya, Kuma kana iya ka fassara shi da alamar, kana iya fassara shi da tabbatarwa. Kana iya cewa hal ata alal insani, shin wai bai zo ma ɗan adam ba wani lokaci daga cikin zamuna wanda bai kasance wani abu ba? Kaka kamar tambaya kake yi. Kuma kana iya tabbatar, wai shin ba ya zo ma ɗan adam ba wani lokaci daga cikin zamuna wanda bai san wani abu ba? Haka ne ko ba haka ne ba? Ka koce tambaya, koce fassara tana da amsa. Haka ne, ya zo ga ɗan adam wani lokaci daga cikin zamunna wanda ba a san shi ballantana ambace shi. Saboda lokacin da ba a san babanka ba, a yi babanka ba, ina za a zancen ka? Lokacin da ba a yi ma'aifiyarka ba, ina za a zancen ka? Ko ma ga ma'aifi ga ma'aifiya, lokacin da ba su yi aure ba, ina an san ka? To yanzu gashi ta sanadiyyar su Allah ya kaddara an san ka. To yanda an ka san ka, ai lokacin da ba a san ka ba gashi an san ka ko? To ai lokacin da kuma gashi an san ka, sai a zo a manta da kai. Sai a manta da kai, a manta da ka taɓa zama duniyan nan. Yanzu mutane sun ta zama duniyan nan da Allah, wanda ma ka ɗauka wanda a cikin ƙarnin mu ma, wanda a cikin ƙarnin mu ka yi rayuwa da su, abokananka na, maƙwabtanka ne, ƴan uwanka ne, da Allah mutum nawa kan manta da su? Wallahi wasu da yawa ka mance da su, kuma ka yi zama da su, ka yi mu'amala da su, ka ci abinci tare da su, ka zauna wuri guda da su, ko ka zauna cikin mota guda da su, wani abu ya taɓa haɗa ku. Yanzu ga su an zo ka manta da su da ɗaya kan ba su taɓa zama duniya ba, kan ba su taɓa zaman duniya ba. Wani kuma duk yanda an ka tunatar da kai shi, wallahi ka mance da shi. A ta dai tunatar da kai shi, haba wani ba gane wani ba, na fa mu yi ƙuriciya tare, mu yi kwana tare, Allah ka manta da shi, ka manta da shi. To kuma sai wani lokaci zai zo wanda Allah zai haɗa ka da shi, ga ka gashi. To shi Allah ke karantar da ɗan adam. Shin ɗan adam ba zai tunani ya gano cewa mu ne mun kalice shi tun da ba, lokacin da bai kasance wani abu ba? To sai Allah ya rantsuwa, magana ta ɓaci.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ya ce fa wa rabbika, ina rantsuwa ga Ubangijinka ya kai manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya rantsuwa, magana ta yi girma malam. Allah ya ce ina rantsuwa ga Ubangijinka, lanahshurannahum, wallahi sai na tara su. La haula wala quwwata illa billah. An fusata Ubangiji. Lanahshurannahum, wallahi sai na tara su, inji Allah. Wallahi sai na tara su. Lanahshurannahum, wallahi sai na tara su, na farkon su da na ƙarshen su. Allah ya ce washayatin ko wacce abin da washayatina, da su da shaidannun su masu zuga su. Daman kasa idan ka ga mutum na shegantaka yana izgiri, shaidan ne ke zuga shi, shaidan ne ke zuga shi. Allah ya ce wallahi sai na tara su da su da shaidannun su, summa lanuhdirannahum, sannan mu hallaro da su, mu zo da su haula jahannama, gefen hutar jahannama, jithiyan, suna gugurfane. Duk ga su an gugurfane su. Mun sa ai gurfani ko? Wallahi gugurfane za a zo da su, da su da shaidannunsu. Sai Allah ci gaba kuma ya ce,
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah ya ce bayan an tara su da su da shaidannunsu, ga sunan gefen wutar jahannama gugurfane. Allah ya ce summa lananzi'anna, sannan sai mu hirkasuwa, shine lananzi'anna, sannan sai mu firkasuwa. Haka ne ko? Eh? Min kulli shi'atin, daga kowace ƙungiya. Ka san al'umma idan an tsaya alƙiyama, al'ummomin mutane daban-daban ne, akwai na ƙwarai, akwai lalako. To ko cikin lalakun maɓannata daban-daban ne, kowane nau'in ɓannarsu. To sai Allah ya ce sannan sai mu ɗibo min kulli shi'a, cikin kowace ƙungiya ta lalakun mutane, ayyuhum ashaddu ala rahman itiya, wanda su ne mafi kangara ga Allah mai rahama, wanda su ne mafi tsananin kangara ga Allah mai rahama. To ga ƙungiyar lalakun mutane daban-daban, sai Allah ce cikin ƙungiya kaza da suwana da suwana a hirkashe su, cikin ƙungiya kaza da suwana da suwana a yonan da su. Kaga min kulli shi'atin, cikin kowace ƙungiya, Za mu hirkar da ayyuhum, wanda su ne ashaddu, mafi tsanani, ala rahmani, ga Allah mai rahama, itiya, kangara, wanda sun kai kangara ga Allah mai rahama. Ana ce musu Allah ya ce suna yanda suke so. Allah ya ce cikin kowace ƙungiya za mu tasgo. Wannan hudibuwa da za a yi ha so man taɓi ne za a yi mahuta, dan su ba a tsaya musu hisabi. Yalla mun fahimta. Irin suna fala nuqimu lahu abin nan, fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazana, ba za a tsaya musu abin nan ma'auni ba. Kama a ɗan soman taɓi ne huta a ɗan abin nan hankurshashe ta, a ce ta ɗan fara taɓawa kaki a ƙare. Wallahi ta ɗan fara taɓawa kaki abin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ci gaba ya ce,
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce summa lanahanu, Allah ya ce sannan wallahi dai mu ne. Kaga Allah sha ta rantsuwa. Summa lanahanu, Allah ya ce sannan dai wallahi mu ne, a'lamu, mafi sani, billazina hum, ga waɗanda su ne, aula biha siliyan, mafi cancanta ƙonuwa da cikin abin da a cikin wutar jahannama. Wanda sun kai cancanta, wanda sun kai ƙonuwa cikin wutar jahannama, Allah ya ce mu ne mafi sani akan su. Wai kun gane irin wannan misali? Yanzu da Allah nan duniya idan ana gishin tarunna, da Allah shi mai gishin tarunna bai san wanda sun kai abin nan gasuwa ba. Da saboda ya sani ya ce waɗancan a ɗan shaye su abin nan, a ɗan shaye su ganga saboda sun ƙonu da kyau. To kamar shi ne Allah yake ne. Thumma lanahnu, Allah ta sannan wallahi mu ne a'lamu, mafi sani, billazina, ga waɗanda, hum, su, aula biha, su ne mafi cancanta ga ita hutar jahannama, siliyan, ƙonuwa. Wanda sun kai cancanta ƙonuwa, Allah ya ce mu ne mafi sani. Kan bayanin mu na jiya, in kana aikata laihi, bari tunanin wai laihuwa ne. Kowane gwargwaron laihi ne gwargwaron azabar za a yi mishi. Saboda aljanna ba matsayi guda bace, huta ba matsayi guda bace. Gwargwaron laihin ka gwargwaron hutar da za a sai ya mutu. To hutan ma wanda sun kai cancanta da ƙonuwa, Allah ce mun san su. Kenan wanda azabar su ta yi tsanani he da sarwa, Allah shine masani akan su. To da Adam ya kamata gare ka, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Dan azaba Allah ba ta da aminci, ba amince mata, ba amince mata. Allah ka kare mu daga azabarka. Sai Allah ya ce,
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya ce wa in minkum, ba wani ɗaya daga cikin ku, Allah ya ce illa wariduha, face sai ya biya ta kan hutar jahannama. La hawla wala quwwata illa billah. Ba wani ɗaya daga cikin ku face sai ya gangara, sai ya biya ta kan hutar jahannama. Kakin kowane ya shiga aljanna malam, sai an biya ta hutar jahannama, sai an biya ta kan hutar jahannama bis sirati, bis sirati. Mummune masu imani ba za su ji jahinta ba, duk yunkurinta, duk zahinta, duk mugun zahinta ba za su ji shi ba. Allah zai amintar da su iri yanda Allah amintar da Annabi Ibrahim, ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Saboda huta baiwar Allah ce, ma'amura ce, Allah zai mata umarni. Amma ba wani face ta kan hutar jahannama zai biya, ta kan hutar jahannama bis sirati. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani ɗaya daga cikin ku face sai ya gangara ta hutar jahannama, ta nan zai biyawa. Allah ya ce kana ala rabbika hatman, wannan ga Ubangijinka hatman, an riga an bukka shi, maqdiyan, an zartar da hukunci, haka ne lamari zai kasance, haka ne ba za a sauya ba. Iya so bayan kun biyan nan, Allah ya ce summa nunajjil ladina taqaw, sai mu tsamar da mu tsiratar da allazina taqaw, ma jin tsoron Allah, ma jin tsoron Allah, Allah zai tsiratar da su. Allah ya ce wa nazaru zalimina, sai mu bar azzalumai fiha, cikin wutar jahannama, jisiyya, suna gugurhani. Malan, sirari da kuke gani Akwai bala'i bis sirati wallahi, kuma sai an ƙare ke komi ne, sai an ƙare ke komi. Tsayuwa gaban Allah, bayar da littattafan ayyuka, yin hisabi, ga mu gaban Allah, duk an ƙare wannan. Shi siradi shine hayya ta ƙarshe da ka tsallake dama sai cikin aljanna. Sai an ƙare hisabi ne, an ƙare komi, abin da ya rage a a shiga aljanna. To inda za a biya dama ta kan siradi ne. Kowa sai ya biya, kowa sai ya biya. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce zai koma ganga yana ta roƙon Allah, Allahumma ummati ummati, ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah amintar da al'ummata, Allah amintar da al'ummata. Kaga nabiyur rahama sai ya ga al'ummata sun wuce sai ya samu natsuwa. To kuma biyawan mutane gwargwadon aikin ka ne, gwargwadon da zaka biya. Shi yasa hadisi na Ibn Mas'ud ya ce ba wasu ɗan adam gaba ɗayan su ba ce sai sun biya akan sirati. Yace manzon rahama ya karantar da cewa fa minhum, daga cikin mutane, may yamurru, akwai wanda zai biya bis sirati mithlul baraqi, yanda ka san walqiya. Kun san walqiya? Sahabbai sun ce, annabi ya ne walqiya? Annabi ce kamar kibta dan ɗayan ku haka ne ita ma walqiya take walas, kamar kyautawa ko? To haka wasu za su biya kan sirati yana ka san kyautawa. Allah ya sa muna cikin su, kamar kyauta malam. Kaso na biyu, annabi ya ce wa minhu, daga cikin su, may yamuru, akwai wanda zai biya bi sirati mithlur rih, yana ka san iska, yana ka san iska mai ƙarfi, haka zai biya wi ya huce. Annabi ya ce wa minhum, daga cikin su kaso na uku, annabi ya ce may yamurru, akwai wanda zai biya kan sirati ka tsayir, yadda ka san tsuntsu, yadda ka san hirin tsuntsu, fiw ya huce, yadda ka san tsuntsu. Na huɗu, annabi ya ce wa minhum, daga cikin su, may yamurru, akwai wanda zai biya kan sirati ka ajwadil khayli, kamar magudanin doki, haka zai huce. Na biyar, annabi ya ce wa minhum, daga cikin su, may yamurru, akwai wanda zai biya kan sirati ka ajwadil ibili, kamar gudun raƙumi. Gudun raƙumi kenan, kaga doki ya raƙumi gudu ko? Kamar gudun raƙumi. Annabi ya ce wa minhum, daga cikin su, may yamurru, akwai wanda zai biya ka adarin rajuli, kamar gudun mutum. Shi ko mutum kenan raƙumi ya shi gudu. To haka za su ta biyawa, haka za su ta biyawa. Kai, wata ruwaya akwai wanda zai biyo malam ya kasa tahiya, in ji annabi, ya kasa tahiya da jayen gindi, wallahi da jayen gindi yake wucewa, sai ya tsallake. Annabi ya ce sai shi waiwayo hutar jahannama tana yin haka, tana zabura, ya ce alhamdulillah ladina jana minki. Wallahi ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata Allah da ya tsamo mu da ke. To ai dai tun da dai an huce dai, ko da dai shan gindi na dai da dama. To kuma wannan sirari akwai kalabib, akwai kalabib. Mun san kalabib? Wani kugiya, wani abin da ake kira kugiya, kuma kan mamuri, ko a ce kugiya dai, mun dai gane dai, ko mamuri ko kugiya. Su wannan da amana da zumunta, Allah ya duk mai ce amana kaki ya tsallake masaradi malam sai ya ji jiki. Duk mai yanke zumunta kaki ya tsallake masiradi sai ya yi da gaske, sai an azabtu. Wannan kugiya haka suke juyawa, wasu mamurra ne haka suke juya akan siradi. In mutum ya biyo, in mai ce amana ya ta tasgai, ya ƙara kuma da ketai tana biya tana kittar shi. Haka ɓangaren amma abin nan zumunta, in mai yanke zumunta kake, haka za ta kirtar ka, za ta kirtar ka. Saboda girma amana, saboda girman zumunta, sai an aza wannan akan sirati. Shi yasa mu kiyaye amana, mu kiyaye zumunta, mu kiyaye amana, mu kiyaye zumunta. Duk mai ce amana kaki ya tsallake masirati sai ya haɗu da azaba. To su azzalumai kahirai suna bisa wannan sirati ne, sai wannan sirati yanke da su, sai su afka mahutar jahannama. Sirati sai yanke da su, su afka mahutar jahannama. Shine wa nazaru zalimina fiha, sai mu bar azzalumai cikin tajasiyyan gugurhani.
Wannan ya yayyanke su, abin nan, sirati ya yanke su, dole su haɗa ciki. To akwai Hafsa, matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yarda. Mun san dai Hafsa, Hafsa ya Sayyidina Umar, aiwa. Tace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti, wani lokaci annabi yana cikin ɗaki na. Fa qala, sai annabi ya ce, la yadkhulu an-nara ahadun shahida badaran, ba wani ɗan Badar wanda ya hallara yaƙin Badar wanda zai shiga huta. Duk wani ɗan Badar wanda ya zo yaƙin Badar ba zai shiga huta ba. Wal Hudaybiya, haka duk wani wanda an kai sulhu Hudaybiya tare da shi ba zai shiga huta ba. Su dubun nan da 400 ba wani abu ko da wani abu. Qalat Hafsa, tace sai nace, wa qultu, nace, alaysa Allahu yaqulu, ya manzo rahama, ba Allah yana cewa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin al'umma sai ya biya ta kan hutar jahannama? Kuma ka ce wanda sun ka halare yaƙin Badar ba za su shiga ta ba, ka ce wanda sun ga halare sulhu Hudaybiya ba za su shige ta ba. Sai annabi ya ce, to ƙara sa yake ce mi Allah ya ce? Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw. Imagine tsoron Allah tsallake su ake yi, tsiratar da su Allah yake yi. To tanna Allah zai saya musu hutar yanda ka san yanda Allah ya mai da ita ga Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Al'amara Allah ne. Allah ka tsallakar da mu akan sirati. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
To kun san kullu wanda suke kahirrai da wanda suke ‘yan duniya, kullum dai labarinsu kai kawansu dai duniya, duk alfaharinsu duniya. In yi ƙoƙari in huwa ne, in yi ƙoƙari in hisuwa ne, gasa ta duniya ce kawai a gaba gare su. Amma duk abin da yake gasar lahira ba shi a gaba gare su ba. Kullum kai kawansu zura idon su duniya, wane ya ci gaba ya bar ku, wane yana da kaza ba mu da. To wannan shine tunanin lalakun mutane, tun daga kahirai har wanda suke masu son ɗabi'o'i na kahirai. To shine wannan mushrikan Makka suke waya alfahari ga manzon rahama da sahabbansa, saboda su abin da an ma'aunin su duniya, duniya, kamar yadda muka cikin Suratul Kahfi, wal irudatu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ala taqdir, da a kaddara ma yadda kake cewa in aka mutu za a tashi, to da za a mai da ni wajen Ubangiji na, to zan samu mafi alkhairin abin da na samu nan duniya. Saboda su tunaninsu misalin duniya shine misalin lahira, yanda an ka hika nan duniya to lahiran ma za a hika. Kuma tunaninsu idan mutum ya hika nan duniya to shikenan an kare, ya hika ko ina. To shi yasa suke alfahari. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, yayin da ake karanta musu ayoyinmu bayyanannu, Allah ce qala allazina kafaru, wanda suke kafirai sai suna faɗa lil ladzina amanu, ga masu imani. Ku tsaya ku ji amsar suke ba mummune masu imani, ko tambayar suke mummune masu imani, wai ayyul fariqaini khairun maqaman. To kuna cewa wanda bi Allah shine na ƙwarai, wanda bai bi Allah ba shine lalako. To yanzu ku muna tambayar ku, wai sabuna suke tambaya, muna tambayar ku, to ayyul fariqaini khairun, cikin ɓangarorin ga biyu tsakanin mabiya Muhammadu da mabiya su Abu Jahal da sauransu misali, cewa da su kenan. To wannan su ne khairun maqama, ya gidan ƙwarai. A zo gidaje a gani, shine maqama har suke nihiwa, wai matsaya, a zo gidajensu, a zo wuraren su a gani, shine maqamakin da suke nihi. A zo a ga matsayin kowa, a ga matsayin ku kuma mabiyan Muhammadu da shi kashi Muhammadu, abin da suke cewa a zo a ga matsayin su Abu Jahal da su Walid bin Mughira da wannan manyan manyan garin Makka, a zo a ga khairun maqaman, wannan su ne yahi matsayi mai kyau, kuma wa ahsanu nadiyya, Wane ne ya wurin ganawa inda za a zuwa idan ka yi baƙi ka sauke su, wani biro naka, wata ma'aikata taka, wurin hutu naka, inda za a zuwa a yi shawara, a zamana a tattauna, shine nadiya, inda za a kire mutane a cewa akwai taro wuri kaza, a zo a tattauna a yi hira. Wai da Muhammadu da mabiyansa da ɓangaren kahirai da mabiyansu, wai wahi. Kaga su tunanin su duniya, ko ba haka ba? Tunda sun ga sun yi su wuraren ƙwarai, sun yi su dukiya, sun yi su arziki, sun yi su abin nan, ci mai kyau, sha mai kyau, sai suna ganin aiko ba su da gami, ba su da gami. To sai aya ƙarshe Allah ya ce,
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
To Allah ya ce ka karantar da su cewa wa kam ahlakna, in alfaharinsu idan mutum ya hi dukiya, ya hi wurin ƙwarai, gidan ƙwarai, ya hi ma'aikatar ƙwarai, shine ya hi alkhairi kuma shine Allah ya hi so fiye da wanda bai da. To sai Allah ya ce a tambaye su, wa kam ahlakana, nawa nawa mun ka halakar, min qablihim, gabanin su su Qurayshawa, min qarnin, na karnoni daban-daban, wanda Allah ya ce su wanda mun ka halakar, hum ahsanu asasan, su ne mafi kyan asasan. An ce asasan, duk yanzu ka fassara shi kana iya kuɗo, amma asalin asasan kayan ƙawa, kayan ƙawa. To yan ce kayan ƙawa, in ka ga mutum yana da wadata har ya so kayan ƙawa wanda zai sa ma gida nai, ko wanda zai sa ma biro nai, ko wanda zai sa ma'aikata tai, to ka so ganin ginin da an kai. Kayan ƙawar ma an so kayan ƙawa, to ina da ginin da an kai? Yadda mun fahimci ma'anar, shi yasa ba a kawo zancen gida, sai an kawo asasan, kayan ƙawa, wanda kayan kyalkyali wanda ake saya ma gida. Allah ya ce nawa nawa mun ka halkar gabanin su, wanda ahsanu asasan, sun yi su wannan kayan ƙawa kawai, kayan kyalkyali wanda ake saya ma gida, wanda ake saya ma ma'aikacin ne. Allah ya ce wa ri'iyan, da kuma duk wani abin kallo da zaka gani ya burga ka, shine ri'iyan, duk abin da zaka gani ya burga ka. Allah ya ce nawa nawa muka halakar wanda sun yi su wannan. Kuma wannan Qur'ani yana karantar da mu duk ni'imar da an ka ba mutanen manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa wanda suke ganin suna da kuɗi, suna da matsayi, suna da mulki. Allah ya tashi mana misali cikin Alqur'ani, sai Allah ya ce wa ma balagu mi'shara ma atainahu fakadzabu rusuli fa kaifa kana iqab ko nakir ko. Allah ya ce abin da mun ka ba waɗancan wanda suke gabanin su Qurayshawan nan, Allah ya ce wa ma balagu mi'shara ma atainahu, ɗaya bisa goma ban ba su ba. Yalla mun fahimta, su Qurayshawa duk wannan abu da suke alfahari da shi, Allah ya ce ɗaya bisa goma ba a ba su ba na al'ummomin da sun ga gabata, amma da sun ga ƙareta ya Allah ya musu. To kaga wannan Allah na karantar da mu duk abin da suke takama da shi, al'ummomin da sun ka gabace su sun yi su tara wannan, amma da Allah ya tashi kama su kai tsaye Allah ya halakar da su. Da a karantar da su dan kun yi dukiya, kun yi musulmi dukiya da matsayi da mulki, ba wai shine ke nuna kun yi soyuwa ga Allah ba, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Allah sa mu gane. Insha Allah gobe za mu koma kan wannan ayoyi sai mu ci gaba, saboda mu ƙarana ga wannan aya ta gaba, qul man kana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu maddan. Ya Allah, bayan ka.